Hukumar hana fasakauri ta Najeriya da ke kulawa da shiyar da ta yi nasarar kama wasu fatun jaki da ya kai har guda 700, wanda ya kai darajar miliyoyin naira. Gwamnatin jihar Jigawa na ɗaukan wasu nagartattun matakai da za su taimaka wajen maida jihar Jigawa nagartaccen waje na harkokin zuba jari. Ƙungiyar masu karatun Alkur'ani mai girma ta Najeriya ta gudanar da wani taron addu'o'in samar da zaman lafiya a jihar Yobe. Jama'a masu kallo da sauraron labaran gidan talabijin na NTA Hausa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ko a labaran namu na wannan lokaci. Sunana Yusuf Umar, ga cikakkun labaran. Hukumar da ke kulawa da hana harkokin fasakauri ta Najeriya da ke kulawa da shiyar da ta yi nasarar kama wasu fatun jaki kimanin 700, wanda aka bayyana cewa darajar kuɗinsu ya kai miliyoyin naira. Shugaban hukumar da ke kulawa da rukunin da shine ya bayyana haka yayin wata ganawa da ya yi da 'yan jaridu, inda wakilinmu Mu'azu Hassan ya aiko mana da wannan rahoto.
Hukumar hana fasakorin ta samu wannan gagarumin nasara ne a wani aiki na musamman da jami'an da suka gudanar a ranar 26 ga watan Disamban shekarar 2025 a garin Mubi da ke jihar Adamawa. A cewar kwantarolan hukumar mai kula da shiya ta da ke Bauchi, Abdullahi Shu'aibu Ka'ila, an kama fatin jakan ne sama da guda 700 a lokacin da ake safarar su a wata mota, inda kuma aka yi nasarar kama direban motan da ma mamallakin fatin.
Mun kama su ne a ƙauyuka a tsakanin Gombi da Garkida a Mubi Local Government, right? Adamawa State. Ana tunanin za a fita da su ne insha Allah.
Akwai mutanen da aka kama ne?
Eh, akwai mutum biyu da muka kama, da direba da kuma mai kayan, suna tare da mu.
Me mataki na gaba?
Ya, mataki na gaba bincike za mu kafa mu ga inda dama abun shine duk lokacin da wani abu mai kama haka ya taso, kai custom naka shine kai abin da ya kamata.
Kwantarolan ya nanata cewa hukumar hana fasa ƙori ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen daƙile safarar dukkanin nau'i na sassan dabbobi da gwamnati ta haramta da wasu ɓata gari ke yi, wanda hakan ke kawo barazana ga ƙarewan dabbobin da kuma gurgunta tattalin arzikin ƙasa.
Akan haka gwamnati ta ga cewa lallai bai dace ba, ta saka doka ta haramta yin safara da fatar jaki.
Hakanan kuma kwantarolan ya yaba wa jami'an hukumar, yana mai bada tabbaci ma 'yan Najeriya cewa hukumar hana fasa ƙwauri ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen kare dukkanin iyakokin ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan, Halliru Ahmad.
Gwamnatin jihar Jigawa na ci gaba da ɗaukar nagartattun matakai da za su taimaka wajen samar da kyakkyawan yanayi da zai kawo masu zuba jari, don hakan ya taimaka wajen bunƙasa harkokin noma a jihar. Wannan mataki na gwamnatin jihar Jigawa ya sanya aka fara samun masu zuba jari daga garin Wuhan na ƙasar China, waɗanda suka kawo ta ziyarar aiki tare da ƙoƙarin ganin an samar da kyakkyawar dangantaka tsakanin jihar Jigawan da yankin nasu don bunƙasa harkokin noma. Wakilinmu Sani Labaran Salisu na da ci gaban rahoton.
Gwamna Umar Namadi ya karɓi tawagar masu zuba hannun jari a gidan gwamnati da ke Dutse, biyo bayan tattaunawar da aka yi a watannin baya a Africa-China Business Roundtable a watan Nuwamban shekarar da ta gabata. Masu zuba jarin, ta bakin wakilinsu Mubarak Tijjani, sun bayyana cewa ƙungiyar tasu na da ƙarfin jarin da ya haura dala biliyan 1 ta Amurka, tare da aniyar fara zuba dala miliyan 20 domin bunƙasa harkokin kiwon dabbobi da noman kaji a jihar Jigawa. Da yake jawabi yayin ziyarar, Mubarak Tijjani ya bayyana cewa an zaɓi Jigawan ne bisa yalwar damar da take da ita a fannin noma, matsayinta na dabaru a taswira da kuma manufofin gwamnati masu jan hankalin masu zuba jari. Gwamna Umar Namadi ya bayyana muhimman cibiyoyi da kayan more rayuwa Da ke shirye don jawo hankalin masu zuba hannun jari, ciki har da kasuwar dabbobi ta Maigatari ta ƙasa, wato Export Processing Zone, da kuma kafa Hukumar Bunƙasa Zuba Hannun Jari ta Jihar Jigawa, yana bayyana su a matsayin manyan matakai domin mayar da Jihar Jigawa cibiyar zuba jari ta duniya. Gwamnan ya sake jaddada cewa Jihar Jigawa na buɗe ƙofofinta ga masu zuba jari na cikin gida da na ƙasashen waje, musamman a fannonin noma, kiwon dabbobi, makamashin hasken rana mai sabuntawa da bunƙasa jarin bil'adama. Ya tabbatarwa masu zuba jarin daga China cewa jihar na da yanayin kasuwanci mai kyau, tare da cikakken goyon bayan gwamnati da ci gaba da haɗin gwiwa domin samun bunƙasar tattalin arziki ta bai ɗaya.
In terms of production, we are number one in wheat production in Nigeria. We are number one in sesame. We are number one in hibiscus. They said we are number two in rice, but we are still contesting that. Because if you go by the figures, we should be number one.
A yau muna fuskance da irin matsaloli da ake fama da shi na asarorruka da ake yi na amfanin gona, misali tumatir ko vegetable, in an girbe su, an harvesting, babu inda za a ajiye ko a yi processing in shi ya zama into tumatirin gwangwani ko tumatir na leda da aka saba sani ana importing daga ƙasashen waje. A yau wannan abu da muka zo da shi zai canza, ya ƙarfafa wa manoma, ƙananan manoma da manyan manoma, in terms of za su samu iri wanda yake iri ne wanda zai hubbasa harvest da za a yi na noma da sauransu.
Masana sun bayyana cewa wannan ziyarar na nuna wani sabon ci gaba a ƙoƙarin Jihar Jigawa na faɗaɗa tattalin arzikinta, samar da ayyukan yi da ƙarfafa haɗin gwiwar tattalin arziki da ƙasashen duniya. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
A wani ɓangare na kyautata rayuwar al'ummarsa tare da tallafa musu wajen ganin sun ci ribar roman demokuraɗiyya, ɗan majalisar jiha a majalisar dokoki ta jihar Kano, Ɗahiru Sule, wanda ke wakiltar mazaɓar Tarauni, ya gwangwaje wasu daga cikin al'ummar mazaɓarsa da sababbin motoci na hawa tare da ƙaddamar da ayyuka daban-daban da zai taimaka musu wajen haɓaka rayuwarsu. Da majalisar ya bayyana cewa wannan wani ɓangare ne na nuna matuƙar godiya da irin goyon baya da gudunmawa da suke basa wajen ganin ya sami nasara a cikin irin ayyuka da yake gudanarwa na haɓaka rayuwar al'umma. Wakiliyarmu ta majalisar dokoki ta jihar Kano ta rawaito mana, ta aiko mana da wannan rahoto.
Babu shakka ADS a hankali ya fara zamowa jigo a ƙwaryar birni, ba ma ƙaramar hukumar Tarauni kaɗai ba, bisa dalilin irin ayyukan ci gaba da yake kawo mazaɓarsa ta ƙaramar hukumar Tarauni. Kasancewarsa wannan shine karo na farko da ya zo majalisar dokokin jihar Kano domin wakiltar al'ummarsa. Kabiru Ɗahiru Sule na ci gaba da kawo kayayyakin ci gaban al'umma a ƙaramar hukumar Tarauni wanda ba a taɓa yin irinsu ba. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne Kabiru Ɗahiru Sule ya gwangwaje 'yan mazaɓarsa da manyan motoci na alfarma guda 10. Wannan ya haɗa da hadimansa na siyasa da kuma wanda yake mu'amalantar su domin ci gaban ƙaramar hukumar Tarauni. Kabiru Ɗahiru Sule ya bayyana cewar wannan wata hanya ce da ya yi amfani da ita domin gode musu bisa irin jajircewa da kuma goyon bayan da suke bashi wajen ganin cewar al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni sun samu roman dimokuraɗiyya.
Tun kafin a samu primaries suke tare da mu, muke tafiya har bayan aka samu, har aka shiga jarab zaɓe, har aka yi nasara, kuma har muka taho har yanzu suna tare da mu. Mu ma yanda suka yi halacci muka ga ya dace su ma mu saka musu da halacci.
Taron ya samu halartar 'yan ƙaramar hukumar Tarauni da kuma jigajigan jam'iyya daga ciki da wajen jihar nan, wanda suka yabawa wannan hoɓɓasa da Kabiru Ɗahiru Sule ya yi, sannan suka yi kira da sauran al'umma da ke riƙe da madafin iko na siyasa da su koyi da Kabiru Ɗahiru Sule.
Kowace mazaɓa za ka taɓa, za ka gani Za ka taka, za ka gani, za ka taɓa shi, za ka ji ƙanshin sa ma. Saboda haka ADS da za mu ce ma mu yana ma fata alheri.
Wannan abin alfahari ne. Wannan dan majalisar jiha ba mu taɓa yin irinsa ba a ƙaramar hukumar Tarauni.
Su ma waɗanda suka samu wannan motoci sun bayyana cewar wannan ba abin mamaki ba ne, bisa la'akari da irin kaɓakin alkhairi da Kabiru Ɗahiru Sule yake saukewa al'ummarsa tun dai da ya je majalisar dokokin jihar Kano domin wakiltar su a shekarun da suka gabata.
A baya ma ya yi, kwanan baya kaɗan ma ya tattara mutane, ya ba su miliyoyin kuɗi jari domin su je su inganta sana'o'insu. Yau kuma gashi Allah ya kawo mu ma ga mu an zo an ba mu motoci domin mu ci gaba da gwagwarmayar.
Wannan mota da aka bani, ina ganin kafin ita har kujerar hajji an bani.
Kabiru Ɗahiru Sule ya kuma ƙara yin albishir ga 'yan ƙaramar hukumar Tarauni na cewar akwai ayyukan ci gaban al'umma a shekara ta 2026 daban-daban wanda za su inganta rayuwarsu. Daga majalisar dokokin jiha, Samira Hamisu Shira.
Ƙungiyar masu harkokin karatun Alkur'ani ta ƙasa ta gudanar da wani babban taro na masu ruwa da tsaki da ke bayar da gudummawa a cikin harkokin karatun Alkur'ani, inda suka gudanar da wani babban taro a jihar Yobe, inda aka gudanar da addu'o'i na samar da zaman lafiya ga al'ummar ƙasar nan da ma ƙasar baki ɗaya, tare da haɗe kan ƙasar waje guda. Taron ya sami halartar manya-manyan baƙi da sauran masu ruwa da tsaki da ke bayar da gudunmawa a harkokin karatun Alkur'ani a ƙasar nan. Wakilinmu Baba Gana Kwalo na da ƙarin bayani.
Wal Qur'an al-azim, tabbas mun baka bakwai na yabo, wato su ne Fatihatul Kitabi.
Wa'annan da ke zaune a masallacin cibiyar Islama da ke nan garin Damaturu, fadar jihar Yobe, mambobi ne na ƙungiyar masu karatun Alƙur'ani mai girma da suka zo daga jihohi daban-daban domin halartar ranar karatun Alƙur'ani mai girma ta ƙasa da suka shirya. Ranar, wacce a Larabci ake kiranta ranar karatun Alƙur'ani mai girma, na da manufa na gudanar addu'o'i ga jihar Yobe da ma ƙasa baki ɗaya.
Zama wajibi don samun cikakken zaman lafiya da tsaro da yalwar arziki a wannan jiha ta Yobe mai albarka, mu yi sauka 1113, mu fake a ƙarƙashin inuwar Alƙur'ani don ya ba mu cikakken zaman lafiya da tsaro.
Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, wanda ya samu wakilcin kwamishinan kula da harkan karatun firamare da sakandare, Farfesa Abba Idris Adam, da mai baiwa gwamna shawara a lamuran addini, Ustaz Babagana Malam Kyari, sun miƙa godiyansu ga ƙungiyar dangane da zaɓen jihar Yobe domin gudanar da wannan taro nasu.
Babu abin da ya fi girma a duniya, babu abin da ya kai daraja a duniya kamar karatun Alkur'ani mai girma. Shi yasa a cikin wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk inda al'umma suka taru suna karanta Alkur'ani, suna darasinsa tsakaninsu, to rahama za ta sauka, nutsuwa za ta lulluɓe su, mala'iku za su shimfiɗa fuka-fukinsu, sannan za a ambace su a wajen Allah, Allah zai ambace su a wajen wanda ke tare da su.
Taro ne na khatamul Qur'an. Mai girma gwamna ya sa an karanta Alkur'ani 1113. Yanzu nan ana karatu na 13 din a wannan masallaci yanzu haka. Don menene? Saboda Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar mu ta Yobe da jihohin mu ta arewa masu gabas da jihohin mu arewa masu yamma da kuma ƙasa Najeriya, jihohi 36 da kuma ƙananan hukumomi 774. Mai girma gwamna bai ce Yobe kaɗai ba, dukkan wayannan rukunan muhallan al'umman ƙasa, Allah ya ba mu zaman lafiya.
A yayin taron, ƙungiyar ta karrama gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni da lambar yabo da ma sauran masu faɗa aji a jihar a dangane da ƙoƙarinsu na kawo ci gaba a ɓangare na karatun Alƙur'ani mai girma domin haɓaka addinin Islama. Daga Damaturu, Babagana Kolo, labaran NTA.
Labaran da rahotanni na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kafin mu ci gaba, ga waɗannan saƙonni.
Bishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band Vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, abar alfaharinmu.
To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ci gaba. Za kuma mu fara da ɓangaren harkokin ilimi. Tsintar kai a yanayi na cikin muhalli na jami'a, musamman a karo na farko ga ɗalibi, wani babban ƙalubale ne, musamman idan aka yi la'akari da cewa yanayin na zuwa wa ɗalibai ko sababbin ɗalibai da ƙalubale daban-daban da ya jibanci rashin sabo da yanayin harkokin karatun da kuma ƙalubale na ƙuncin rayuwa ko tattalin arziki da ma wahalar karatun baki ɗaya. Wannan ya sa abokin aikinmu Aminu Aminu ya yi tattaki zuwa ɗaya daga cikin makarantun gaba da sakandare na jihar Jigawa, inda ya tattauna da wasu ɗalibai dangane da irin halin da suke ciki da kuma yanayin da suke fuskanta a karo na farko idan sun tsinci kansu a cikin jami'o'i ko makarantun gaba da sakandare.
Da yake zantawa da wakilin gidan talabijin na ƙasa, Dr. Nasir Umar, shugaba mai kula da harkokin ɗalibai na Jami'ar Tarayya ta Dutse, ya jaddada cewa shugabancin jami'ar na da cikakken ƙuduri wajen kula da jin daɗi da walwalar ɗaliban makarantar. Ya kuma ƙara da cewa bin doka da ƙa'idoji abu ne da ba za su sassauta ba tsakanin ɗaliban.
An san ana samun ilimi mai inganci kuma ana ba su kulawa da ta kamata. Iyaye in sun kawo yansu makarantar suna komawa su yi bacci da idon su a rufe, cewa sun tabbatar in Allah duk abin da ake ya kamata tarbiyya ana ba wa yara yadda ya kamata.
Dr. Nasiru ya yi kira ga sababbin ɗalibai da kuma tsofin ɗaliban da su kasance masu bin doka da oda a duk inda suka samu kansu a cikin makarantar ko kuma a wajenta, domin kare martaba da kima da darajar makarantar ba tare da ɓata mata suna ba. Haka kuma ya buƙaci iyaye masu kula da ɗaliban da kuma al'umma da ke kewaye da jami'ar da su kasance masu lura tare da gaggauta kai rahoton duk wani motsi ko aiki mai shakku da ya shafi ɗalibai wanda ba su yarda da shi ba, domin ɗaukan matakan gaggawa.
Duk inda ɗalibi ke tare da ID card ɗinsa na jami'a. Kuma amfanin masu zauna a cikin makarantar shine wani lokacin za a kai ƙarfe 12 ta yi, za a kulle gate ɗin makaranta, ba za a ƙyale ka shigo ba, saboda ka baka da access to wuta da ake da ita da internet za ka yi karatu. So in yaro ya abin da ya fi masa shine yaro ko yarinya ta zauna a cikin campus, tana da access to facilities, za ta yi komai. Amma inda abu ya kama cewar an zama an rasa accommodation, ana waje, to muna jan hankali, muna ƙara kuma jan kunne na yaran cewar ba yaron da za a bari za a sassauta ni ko yarinya da ta yi wani abu wanda yake ya keta dokokin ita makaranta ko kuma tarbiyya ko kuma al'ada ta gari. Saboda akwai ana mun samu irin wannan matsalolin yadda suke sa kaya a waje daban da suke sa a makaranta, ko kuma suna tafiya sata da hatsaniya da sunan su yan jami'a. Mun samu da yawa kuma an hukuntar da su, kuma ba za mu daina ba, za mu ci gaba.
Ya kuma ƙara da cewa tsaro haƙƙi ne da ya rataya akan kowa da kowa domin kyakkyawan dogaro da kai. Ya kuma tabbata cewa Jami'ar Tarayya da ke Dutse na da cikakken tsaro. Wannan ta sa iyaye daga ko'ina suke ƙoƙarin kawo 'ya'yansu domin samun ingantaccen ilimi da tarbiyya.
Mu ba alfahari ba, duk yaron da ya shigo daga shekarar duk inda ga da yawa, shi yasa in wannan shekarar mun sami yara misali guda 1000, wata shekarar sai ka samu yanzu a wannan shekara sai da muka nemi abin da ake cewa waiver daga JAMB, saboda yaran sun yi ana ta trooping, ana ta tahowa. Mun ga an ƙara buɗe departments, so ana ta tahowa, suna nan sun tare da yawa, ana kuma ta ba da admission din. Shi sa ma muke ta samun challenge na inda za mu zauna da ɗaliban. To wannan kuma yana da alaka da cewar an san ana samun ilimi mai inganci kuma ana ba su kulawa da ta kamata. Iyaye in sun kawo yansu makarantar suna komawa su yi bacci da idon su a rufe, cewa sun tabbatar in Allah duk abin da ake ya kamata tarbiyya ana ba wa yara yadda ya kamata.
Wasu daga cikin ɗaliban da suka zanta da wakilinmu sun bayyana irin ƙalubalen da suka fuskanta wajen daidaita kansu da rayuwar jami'a da kuma yadda suka samu kansu daga guraren da suka fito.
Kafin in zo nan, na san dai akwai bambanci da university.
Than day school. So na sa ra'ayina cewa abin da ya kawo ni shi zan sa duk ra'ayina a kan shi.
Jami'a waje ne na samun ilimi, ba wai ilimin da zaka je aji ka koya ba, waje ne na ilimin rayuwa da sanin zamantakewa na al'umma. So idan kai ƙoƙari ka dage, ka fahimci cewa me ya kawo ka, dalilin me ka zo yi, ka tabbatar da cewa baka zubar da tarbiyyar da aka maka a gida ba, so zaka tsinci kanka cewa rayuwa ta zo maka cikin sauƙi. Sannan kuma ka fuskanci abubuwa da kake da su ba bayan akwai abubuwan da ake cewa extracurricular activities.
Sun jaddada ƙudurinsu na jajircewa da mayar da hankali wajen ganin sun samu nasarar da suke nema.
Wannan sabon guri ne a gare su. Mu a matsayin wanda muka zauna tsawon lokaci, mun san irin yadda wurin yake. Wuri ne wanda zai baka dama da ka yi achieving duka wani abu da kake so ka yi achieving a rayuwa, muddin in ka mai da hankali akan abin da ya kawo ka, muddin idan ka yi tarayya da mutane wanda suka san abin da suke yi, so abin zai taimake ka kware matuƙa.
Ɗaliban sun yi kira ga sauran takwarorinsu ɗalibai da su mayar da hankali kan karatunsu, su kuma tuna da cewa ita jami'a wuri ne da ake ba da ilimi da tarbiyya, ba wai iya karatun kaɗai ba. Tarbiyya na da mahimmanci wajen koyo da koyarwa a jami'a. Sun sha alwashin tsawon zamansu a jami'ar za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wannan saƙo a bayyane yake da cewa ƙalubale da akwai shi, jajircewa wajen neman ilimi, girmama doka da ƙa'idoji, kyawawan halaye su ne tubalin nasara a rayuwar jami'a. Aminu Aminu, labaran NTA.
An bayyana gano cuta ta kuturta da wuri tare da yi mata maganin da ya dace a matsayin muhimman matakai da suka dace wajen daƙile cutar baki ɗaya a ƙasar nan. Wannan shine matsayar masu ruwa da tsaki yayin wani taron wayar da kai da aka gudanar da zummar ganin ana ilmantar da al'umma dangane da hanyoyin da zai kamata su bi wajen ganin sun kare kai daga kamuwa da wannan cuta. Wakilinmu ni na da ƙarin bayani.
Mai shekaru 50 da haihuwa, 'yar asalin garin Yakawada a ƙaramar hukumar Giwa, Zulai Salihu na da alamomin wannan cuta na baki-baki a fatarta tun kimanin shekaru 6. Sai dai rashin shan magani akai-akai cutar ta ci gaba, duk da zuwa asibiti da ta yi sau biyu zuwa uku a 'yan shekarun da suka gabata.
Sannan na sha, ina ganin baƙin ya bari, amma kuma daga baya sai ya dawo. Da an ce maka kaka ya wuce, bazara ya yi irin haka, sai baƙin ya fito, sai ya taɓaɓɓata man ido. Ka gani yadda yake mani.
Don wayar da kan irin waɗannan mutane, cikinsu har da Zulai, ya sanya cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta shirya wannan gangami a ƙaramar hukumar da aka fi samun rahoton cutar kuturta a shekara ta 2025. Suka shirya gangami wani ɓangare na bikin ranar yaƙi da cutar kuturta ta duniya.
Wannan cuta, alama na farko shine canzawar launin fata. Fata za ta canza launinta ta koma fari, ko kuma wasu ma yakan koma baki-baki. Sannan in an taɓa fatan, mutum baya ji. Jijiyoyi da suke kai sako kuma su ma suna kumbura, musamman jijiyoyi wanda suke hannu da ƙafa, ko kuma wani lokaci ma akwai raunin ido da kakkaɓewan gashin gira ko gashin ido.
Duk da cewa cutar ana magance ta kuma magungunanta kyauta ne, masu ruwa da tsaki sun bayyana cewa ɗaukar cutar na da wahala idan har mai cutar yana kan magani.
Waɗanda suke da ɗauke da wannan cutar kuturta shine su tabbatar da suna shan maganin da ake ba su, kada su yi fashi ko da na rana ɗaya ne.
A ɓangaren mai yara bakwai Zulai Salihu da sauran masu ɗauke da wannan cuta da ke fuskantar tsangwama, irin waɗannan shirye-shirye na wayar da kai zai zamo wata hanya da za su mai da hankali wajen shan magani don samun kyakkyawar rayuwa nan gaba. Lawal Sallau Inuwa a labaran NTA.
To yanzu kuma lokaci ne na harkokin labarin wasanni, don haka zan haɗa ku da wakilinmu don jin wainar da ake toyawa.
Kwamishinan wasanni na jihar Katsina, Surajo Yazid Abukur, ya miƙa lambar yabo ta musamman ga mataimakin gwamnan jihar Katsina, Malam Faruk Lawal, bisa la'akari da gagarumar gudunmawar da yake bayarwa da kuma ci gaba da tallafawa wasanni a faɗin jihar. A gasar Premier Najeriya kuwa, an ci tarar Remo Stars kimanin naira miliyan 7 tare da umartansu da buga sauran wasannin gida a filin wasa na Lekan Salami Stadium, Ibadan. Hukuncin ya biyo bayan afkuwar tashin hankali daga ɓangaren magoya bayan Remo Stars da Ikorodu City, lamarin da ya haddasa rikici tare da lalata kadarori. Mahukuntan gasar sun bayyana cewa ɗaukar wannan mataki na daga cikin ƙoƙarin da ake yi na daƙile tashin hankali a filayen wasa tare da tabbatar da tsaro da zaman lafiya yayin wasanni.
Yanzu kuma sai labaran harkokin ƙasashen waje tare da abokiyar aiki Farida Abba.
Madalla Yusuf Umar, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Farida Abba zan gabatar. Shugabannin ƙungiyar ƙasashen Turai sun halarci bikin fareti na musamman a ƙasar India a ranar Litinin ɗin nan. Wannan da wasu labaran za su zo muku tare da Ahmed Umar Kudan.
Ƙungiyoyin kaɗe-kaɗe na soja a kan dawakai da kuma raƙuma sun gudanar da fareti a babban birnin ƙasar New Delhi, yayin da jiragen yaƙi masu ruri suka rinƙa shawagi a sararin samaniya, sannan aka nuna sabbin kayayyakin yaƙin ƙasar ta India. Prime Minister Narendra Modi kafin fara faretin ya bayyana cewa wannan biki yana ƙara mana ƙwarin gwiwa a cikin ƙudurinmu na haɗin gwiwa domin gina ƙasar ta India. Har ila yau shagalin ya haɗa da nuna na'urorin kariya na sararin samaniya na India, inda suka haɗa da makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙi waɗanda aka yi amfani da su a rikicin kwanaki 4 da aka yi da babban abokiyar hamayyarsu Pakistan a shekarar da ta gabata. Shugaban Majalisar Turai Antonio Costa da shugabar Hukumar Tarayyar Turai Ursula sun halarta kafin taron koli na ƙungiyar ta EU da zai gudana a India, inda ake sa ran ɓangarorin biyu za su sanar da gagarumin yarjejeniya ta cinikayya. Firaministan Japan Sanae Takaichi ta yi alkawarin kawo gagarumin sauyi zuwa ga tsarin kuɗi mai kyau da kuma dogaro da kai da nufin ƙarfafa Japan da kuma sa ta ta zama mai wadata yayin wata muhawara da shugabannin jam'iyyun hamayya gabanin zaɓen gaggawa da za a yi a ranar 8 ga watan Fabrairu. Yawan goyon bayan Firaministan Sanae Takaichi ya ragu yayin da masu kada ƙuri'a ke tambayar yadda take da nufin biyan kuɗin rage haraji da aka yi alkawari kwanan nan, a cewar binciken kafafen yaɗa labarai da aka saki a wannan Litinin ɗin. Goyon bayan da gwamnatin shugaba mai ra'ayin kishin ƙasa take samu ya faɗi zuwa kashi 67 cikin 100 daga kashi 75 cikin 100 a watan Disamba, wanda hakan ya sa goyon bayan ya faɗi da kashi 70 cikin 100 a karon farko tun lokacin da ya hau kan mulki. Takaichi ita ce mace ta farko da ta zama firaminista a Japan. A cewarta zaɓen ya zama dole domin ganin jama'a ko suna goyon bayanta da kuma sabuwar gwamnatin haɗaka da ta kafa. Ƙarshen rahoton kenan.
To jama'a masu kallo, ƙarshen labaran ƙasashen ƙetare kenan. Yusuf Umar, gare ka.
Sai kuma labaran hasashen yanayi na ranar Talata 27 ga watan Janairun shekarar 2026. Da wannan muka kawo ga ƙarshen labaran namu baki ɗaya a wannan lokaci, wanda ni Yusuf Umar na karanto. Kada ku manta, za ku iya ci gaba da kasancewa tare da mu a dukkan shafukanmu na sada zumunta na yanar gizo. Har ila yau kuna iya bibiyar mu kai tsaye a manhajar nan ta Oyawatch.
A taƙaice, kada ku manta, bayar da gudunmawa wajen samar da nagartacce ko tabbataccen zaman lafiya hakki ne da ya rataya a wuyanku, ba wai ra'ayi ba ne. Don haka ku tabbatar kuna bayar da gudunmawarku wajen ganin Najeriya ta ci gaba da zama a matsayin ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.